Mafarkan mu, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, saƙonni ne wanda suka kasu gida uku. Imma ya zamo ru'uya, wato saƙo kenan daga Allah kai tsaye, wanda abunda ka gani a mafarki ba makawa sai ka gan shi a fili. Irin wanda shi baya buƙatan fassara. Abunda ka gani da kanka zaka gani kace wannan abun ai na taɓa ganin shi a mafarki ma. Sannan na biyu shine mai buƙatan fassara, wanda shima abu ne da zai tabbata, amma kuma wani labari ne za a baka, to amma kuma ba za a baka shi directly ba, sai dai indirect, ta bayan fage, sai a sanya wata alama wadda wannan alamar idan masu fassara sun bi sai su gane cewan saƙo kaza ne mafarkin naka yake nunawa, imma dai bushara wa imma kuma gargaɗi. Sannan na ƙarshe shine mafarkin shaiɗan, wanda wannan bayi da wata ma'ana. Ɗan uwan shi na zancen zuci, wanda shima ka ƙulli wani abu ko kana zancen wani abu a ranka, shima wannan bai da ma'ana. Shi na shaiɗan su ne irin mafarkan jima'i wanda zaka tashi kaga alamar ruwa a jiki, wanda da yawa wani lokacin ba jima'in ba ne ba ma mutum zai farka ya ga alamar danshi a jikinsa. Wannan duka irin mafarkai ne na shaiɗanu, bashi da fassara. Haka ka kunyi faɗa da wani mutum da daddare kayi mafarki kuna ta rigima ko kuna sulhu ko kuna waye, wannan duk zancen zuci ne. An ƙulla wani ciniki, kana so cinikin ya ƙullu, kuna ta maganar da haka da daddare ka kwanta bacci kayi mafarkin wannan abubuwan da dai muke yi yau da kullum, sai mu dinga ganin su a bacci. Wannan duka sunansa zancen zuci, ba mafarki ba ne. A yau muna ɗauke da bayani akan mafarkin hawainiya. Hawainiya ana yawan magana akan ta, alhirba'u kenan, hawainiya. Ana yawan yi min magana akan ta, sai na ga ya dace mu samar da bidiyo mu aje ya zamo document, domin wanda suka yi ba su samu damar su tambaye ni ba, da kuma wanda ma za su yi nan gaba. Saboda haka mun ajiye musu taƙaitattun bayanai akai. Ina fara da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To hawainiya dai an riga an san yadda take. Duk inda ta shiga sai ta saje. Kaga daga nan zaka iya ɗaukan ta hawainiya mecece, wani irin nau'in aba ce a mafarki. Na farko, ita galibi mafarkanta wallahi duk gargaɗi ne. Takan yi nunin fitina a addini, faruwan fitina a addini in aka ganta a guri. Sannan takan yi nuni a bisa munafiƙin mutum. Munafiki wato wanda yake bayyana maka saɓanin abunda ya ɓoye. Sannan takan nuna maka aboki makiri, mayaudari. Saboda idan ya zo gunka zai saje da kai, naka ne komai, naka nasa, rayuwarka da komai ya nuna ita ce irin ta yake. In ya je gun maƙiyinka ma sai ya saje da shi haka, saboda ita ai cancanza kama take yi. To kaga kenan ya iya yiwuwa in kai mafarkin ta ana maka gargaɗi ko ana miki gargaɗi da cewa ki kula da wanda suke kewaye da ke. Sannan hawainiya takan yi nuni bisa wato fitinanniyar mace. Fitinanniyar mace mai fitina wadda mai jawo cutuwa in ka zama ka ƙulla mu'amala da ita. Sannan takan yi nuni a bisa mutum ko mace ko namiji wanda ke mai tayar da fitina a tsakanin mutane. Kaga annamimi kenan. Yawwa, akwai bambanci tsakanin munafiki da annamimi. Munafiki yana gaya maka yana son ka a fili, amma kuma zuciyar sa tana zagin ka. Munafiki kenan. Shi kuma annamimi, a'a, ɗaukan zancen ka zai ya kai wa maƙiyinka, ya ɗauko zancen maƙiyinka ya kawo maka, manufarsa ya haɗa ku faɗa. Wannan annamimi kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata qattatun ay namamun aw kama qala. Annamimi ba zai shiga aljanna ba, Allah ya kiyaye. Sai kuma na shida, tana nuni zuwa cewan wato kana mu'amala da mayaudara ko kina mu'amala da mayaudara. Idan ka ganta ko kika ganta a hannunki, tafukanki, to wannan yana nuna cewan mutum yana yin kasuwanci ko yana samun dukiya ta hanyar haram. Kamar yadda in kaga kana cin naman ta, to bashi ana kai hankali kar bashi ya maka katutu. In ta cije ka, to wannan yana nuna zaka faɗa, wato za a ha'ince ka ne. Eh, amma ita alheri a cikin mafarkinta shine kai mafarki kana jin tsoronta. To wannan yana nuni zaka tsira daga wani sharri da kuma cutar baka da mutane suke maka, wato aibata ka da mutane suke, zaka tsira, Allah zai kawo ma mafita ka kuɓuta. Sannan abu na ƙarshe, mutuwarta, shi ma wannan yana nuni zaka rabu da wani gagarumin maƙiyi, zaka rabu daga sharrinsa, ko kuma wani munafuki abokinka, wani aboki da yake munafuki, Allah zai tona asirinsa ku rabu. Wannan shine ɗan bayanan da na tanadar mana dangane da ita. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.